'Yan adawa masu burin kayar da shugaba Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe sun fafata a zaɓen fidda gwani mafi girma na jam'iyyar Democrat da aka yi ranar Talata, wanda aka yi wa laƙabi da Super Tuesday. Wakilai a jihohi 14, ciki har da California da Texas, su ne suka yi wannan zaɓen. Ga fasarar rahoton Jim Malone.
A wurin Joe Biden na jam'iyyar Democrat, nasarorin da ya samu a wasu jihohi a zaɓukan na Super Tuesday nasarori ne na bazata.
We want a nominee who will beat Donald Trump.
Muna son mutum ne wanda zai iya kayar da Donald Trump, wanda kuma zai bar Nancy Pelosi ta ci gaba da zama shugabar majalisar wakilai, ya kuma kwato mana rinjaye a majalisar dattawa. Ku zo mu haɗa hannu tare.
Hakan dai ya sa tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya mai da fafutukar neman tikitin jam'iyyar ta Democrat ta zama tsakanin mutane biyu, wato shi da Bernie Sanders. Sanders ne dai ya lashe zaɓen a jiha mafi yawan ƙuri'a a zaɓen na Super Tuesday, wato California. Yanzu ya kasance kamar shine mai rauni a cikin jam'iyyar da ke fafatawa da waɗanda suka riƙa a jam'iyyar ta Democrat.
There has been never a campaign in recent history.
Ba a taɓa samun wani yaƙin neman zaɓe a 'yan shekarun nan da yake fafatawa da riƙaƙƙu a jam'iyyun kamar na bana. Waɗannan mutanen suna aiki wurjanjan don yin galaba a kanmu.
A halin yanzu dai, Biden zai iya samun ƙarin tagomashi saboda amincewa da shi da tsohon magajin garin birnin New York Michael Bloomberg ya yi. Bloomberg ya janye daga takarar ne a ranar Laraba bayan ya kashe dala 500,000 a tallace-tallacen talabijin, amma ya sha alwashin taimakawa wajen kayar da shugaba Trump.
Nasara na tafe a watan Nuwamba. Ba wai nasara gare ni ba, amma nasara ga ƙasarmu.
Takarar Biden dai ta samu tagomashi ne bayan nasarar da ya samu a makon jiya a jihar Carolina ta Kudu. Ƙwararriya mai tsara dabaru a jam'iyyar Democrat ta ce.
Nasarar da Biden ya samu a wurare kamar Virginia da bai da komai a wurin, ina nufin babu ofis, kuma ko taro bai kashe ba ranar Litinin. Amma da fifin jama'a suka fito suka kuma zaɓi Joe Biden. Wannan wani babban canji ne da aka samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Wata shawara muhimmiya da masu kada ƙuri'a na jam'iyyar Democrat suka yanke ita ce babbar silar tagomashin da Biden ya samu, a cewar Lara Brown.
That much of Vice President Biden's support last
Da yawa daga cikin goyon bayan da Biden ya samu ba don saboda shi ba ne, sai dai saboda adawar da mutanen suke yi da Sanders.
A Sanders nomination.
Zabukan fidda gwanin na Super Tuesday sun nuna akasarin 'yan jam'iyyar ta Democrat suna da abu guda ne da suka fi so, a cewar Larry Sabato.
Saboda wani abu guda da 'yan Democrat suka fi so a kan komai, wanda shine su ga sun kayar da shugaba mai ci, akwai tsantsagwaron tsanar Donald Trump.
Kaɗan dai ya rage Bernie Sanders ya buge Hillary Clinton shekaru 4 da suka wuce a irin wannan zaɓe. To amma akwai yiwuwar kayar da Biden zai fi mashi wahala, in ji David Baker.
A substantial portion of Sanders' support in 2016.
Akwai da yawa da suka nuna goyon bayansu ga Sanders a 2016 saboda adawar su da Hillary. Kuma fargaba da tsanar shugaba mai ci yanzu da mutane ke yi tafi wacce suke wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Wannan yana daga cikin abubuwa da suka baiwa Biden ta goma shi yanzu.
Biden da Sanders za su kara a mako mai zuwa a jihohin Michigan da Mississippi da Missouri da kuma jihar Washington.